Me kundin tsarin mulki ya ce sai ɗan takara ya samu kafin a ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara?
To, a tsarin mulki ya tanada a sashe na 134 cewa, ko kafin ma 134, cewa ainihin ita ƙasa gaba ɗaya, watan ita ce ainihin gundumar inda shugaban ƙasa zai takara kuma ya zama shugaban ƙasa a gundumar gaba ɗaya ta ƙasar Najeriya da jihohinta gaba ɗaya. To sai kuma tsarin mulki ya fara ya ci gaba da tanajin cewa shi wannan ɗan takara na shugaban ƙasa sai ya samu biyu daga kashi uku na ainihin ƙuri'un, tarin ƙuri'un da ainihin aka jefa a wannan zaɓe. Waɗannan ƙuri'u kuma su kasance jihohin Najeriya gaba ɗaya har da Abuja.
Ma'ana ya kasance ya samu kada ya gaza ma kashi 25% na yawan ƙuri'un da aka jefa a waɗannan 2/3 na jihohin Najeriya. Ko da kana da mafi rinjaye ɗin, idan baka da wannan wanzuwa bai yiwuwa na cewa kana da ko'ina akalla 2/3 na jihohi ka samu nasarar 1/4 na ƙuri'u ba, to yawan ƙuri'a ka bai zama hujja ta cewa ka ci zaɓe ba.
Me zai sa a sake zaɓe?
Abin da zai sa a sake zaɓen shugaban ƙasa bayan an yi wani, to wannan shine zai sa in akwai 'yan takara kamar biyu ko uku waɗanda an yi zaɓen amma wannan tanaji da aka riga aka yi na biyu daga kashi uku ba a riga an same shi ba.
To sabon zaɓen nan jam'iyya na farko da na biyu su ne kawai za su shiga, ko kuma sai ku je ku yi zawarcin sauran jam'iyyu waɗanda ba za su shiga wannan zaɓen ba. A wannan zaɓe na maimaitawa, daidai da hurumin na sashe na 134 cikin sashe na 4, babu maganar wajibcin cewa sai kuma ka an ƙididdige ka samu 2/3 mafi ƙaranci na ƙuri'a 1/4 da aka jefa a akwatunan zaɓe.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.